بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a ranar jiya 17 ga watan 12 shekara ta 2024. A wannan lokaci an yi jawabi ne bisa murna da cikar Nijar da zama jamhuriya, wato celebration ƙin zama jamhuriya na 66, wanda aka yi karo na 66, wanda a ranar yau ne Nijar take cika jamhuriya shekara 66 da suka gabata. Ya yi amfani da wannan damar ya tura saƙonnai da dama masu muhimmanci, inda ya ce da farko zai yi amfani da wannan damar ranar zagayowar samun 'yanci da ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi. Ya yi amfani da damar ya tura saƙonni na musamman ga 'yan ƙasa. Baya da haka ya taɓo wasu muhimman ɓangarori wanda suke nuni da jajircewa da jan wuyanci da ƙoƙarin da dakaru suka yi, inda yake jawabi kamar haka. Tun lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauki ragamar mulki a 26 ga watan Juye shekara ta 2023, an sauye-sauye da dama, inda wasu sauye-sauyen an yi su ne don dole, wasu kuma sauye-sauyen an yi su ne domin kawo sauyi. A ɓangare na farko, ƙasar ta fuskanci abubuwa wanda ba a yi zaton su ba, wanda wasu makwabtan ƙasashe aka yi amfani da su, aka yi amfani da damar da suke akwai ta makwabtaka, aka yi ƙoƙarin a sanya ƙasar cikin mawuyacin hali, wanda an yi abubuwa daban-daban kuma an yi su kala-kala, inda an yi ƙoƙari a ga ƙasar ta koma baya ta ɓangaren kawo mata hari da sojoji. Sai dai bisa haɗin kai da soyayya ta gaskiya da gaskiya da kuma son ci gaba da ƙasashe makwabta irin Mali da Burkina Faso da suke ma Nijar, sun ce wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne a bata kansu kafin a taɓa Nijar, ko kuma duk wanda ya taɓa Nijar kamar ya taɓa su ne. Suka ga wannan ba ta yiwuwa, kuma suka ga wannan al'amari ne wanda idan suka yi shi to za su ji kunya. Suka koma ɓangare ɗaya na ƙaƙaba takunkumai wanda aka so a karya tattalin arziki, a ruguza duk wasu abubuwa wanda ƙasar take takama da su, ta yanda za ta rasa kuɗin shiga. Duk lokacin da ta rasa kuɗin shiga, to dole ne ta tsuguna akan gwiwoyinta, wato ba shakka za a murƙusar da ƙasar, za a sanya ƙasar ta ruguje. Wannan ma dai suka ga bata yi amfani ba, aka yi amfani da wasu hanyoyin hallau, irin hanyoyin kawo hare-hare wanda ake ba wasu tsirarin mutane makamai da kuɗaɗe domin su shigo su kawo ta da zaune tsaye a cikin ƙasa, wato su hargitsa ƙasa ta hanyar kawo hare-hare ga wasu sansanoni na sojoji ko kuma wasu wurare na fararen hula inda suke gudanar da mu'amalar su. Wannan ma suka ga bata yi musu amfani ba. Suka ringa shige da fice suna ba wasu ɗaiɗaikun fararen hula na cikin ƙasa kuɗi domin su ga sun yi dimbiyiwa, sun tada zaune tsaye a cikin ƙasar. Duk lokacin da suka tada zaune tsaye a cikin ƙasar, to daga wannan lokaci su kuma za su samu damar shigowa cikin ƙasar. Baya da haka, wannan ma suka ga bata yi amfani ba. Duk da haka suke dabin hanyoyi daban-daban daban-daban, idan wannan ta kasa su buɗe wannan, idan wannan tarihi su buɗe wannan. To a wannan lokaci babu abin da za mu ci, za mu gode ma makwabtanmu. Baya da haka sojojinmu masu ɗimbin ƙoƙari wanda suka hana idonsu barci, suka hana jikinsu hutawa. Za mu gode musu. Baya da haka kuma su kansu 'yan ƙasa wanda suka hana idonsu barci, su ma suka tashi suka ce wannan tafiyar na tabbatar da cikakken 'yanci a cikin ƙasa da su za a yi. Sun fahimci cewa wannan tahiyar ba ta iya sojoji kaɗai ba ce ba. In sojoji kaɗai za su yi tahiyar wannan, to za a ɗauki lokaci ba a samu abin da ake so ba. Amma bisa ƙoƙari da nuna goyon baya da wannan fararen hula masoyan ƙasa suka yi ma wannan gwamnati da CNSP, to cikin ikon Allah an samu sauƙi sosai da sosai, duk abin da suke yi bai yi tasiri ba. Ba shakka wannan ƙasashen na yankin Sahel sun ajiye tarihi na musamman a yankin Sahel, musamman ma yadda suka yi gwagwarmaya domin ƙasashensu. Idan za a diba takardun tarihi, to wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan yankin Sahel su yi alfahari da shi. Ya faɗi hakan dai ba tare da nuna wai yaban kai ba, ya nuna haka, ya faɗi hakan ne domin ƙara ma 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa da kuma 'yan yankin na Sahel baki ɗaya su farka. Musamman abin da ƙasashen ukun nan da suka yi abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda ya ɗaga ƙimar martabar ƙasashen. Baya da haka kuma ya ɗaga ƙimar al'ummomin ƙasashen, haka zalika mutuncinsu da martabarsu ta fito. Ya taɓo ɓangare na mu'amala da ƙasar jamhuriyar Nijar take da wasu ƙasashe.
A matsayin Nijar mai cikakken 'yanci, ƙasa ce wadda take da ikon ta yi mu'amala da duk wasu ƙasashe wanda za su mutunta ƙasarta, za su mutunta ƙasarmu, haka zalika za su mutunta dokokinmu na ƙasa da ƙasa ba tare da cin mutunci ba ko kuma shiga hanji da ƙudundune. Wanda za su ba mu damar mu yi mu'amala da duk wanda muke so. Baya da haka kuma za su mutunta dokokin ƙasarmu, kuma za su mutunta al'ummar ƙasashenmu. Baya da haka kuma za su girmama mu, su ba mu martabar mu a matsayinmu na 'yan adam masu cikakken 'yanci. Akwai abubuwa da dama wanda aka yi ƙoƙari a ga an hura tsakanin mambobi na gwamnatin CNSP. Wasu daga ciki masu son su ga sun ruguza wannan tafiya ta CNSP sun ringa ƙoƙarin hura wuta tsakanin mambobi na gwamnatin CNSP, wanda suke so su kawo hargitsi da rabuwar kai tsakanin gwamnatin gabaki ɗayanta. Sai dai tsantsan haɗin kai da yake akwai tsakaninmu, babu abin da zai sanya mu iya rabuwa, kuma mun fahimci wannan tafiyar. Za mu iya cewa ma aƙalla mun fi duk wasu fararen hula fahimtar duk abubuwan da yake wakana a cikin ƙasar, duba da duk abin da ake yi a gaban idonmu ake yi. Masu ƙulla abubuwan suna ƙullawa ne a gaban idonmu. Baya da haka masu ƙullawa a wajen ƙasar ma suna yi ne a gaban idonmu, tunda halin yanzu duk wasu abubuwan da suke wakana a wajen ƙasashen, ba za mu ce muna da labarin komai ba, amma abu mafi rinjaye muna da masaniya akan duk abin da yake faruwa. Sabida haka babu ta yanda za a kawo hargitsi da rabuwar kai tsakanin mambobin gwamnatin CNSP. Akwai haɗin kai mai ƙarfi. Baya da haka kuma wannan ƙiblar da muka ɗauka wadda 'yan ƙasa suka fahimta, to ba shakka babu zancen dawowa baya, sai dai abin da ya ci gaba. Ko da wani lokaci ci gaba ne za a yi ta samu ba tare da wani waiwayowa baya ba. Akwai wasu abubuwa da ake shiryawa a ƙarƙashi, wato abubuwan da suka shafi na girka base-base na sojoji na wasu ƙasashe wanda ake so daga ƙarƙashin wannan base-base militaire ɗin. Su ne za a ringa yin abubuwan da ake so, wato ta nan ne za a ringa shirya abin da ake shiryawa, daga bisani kuma a turo shi cikin ƙasarmu. Amma wannan ma ba za ta yi tasiri ba, saboda abin da suka yi a farko ba za su taɓa yin makamancin shi ba. Kuma cikin iko da yarda na Allah, Allah ya warware duk wani tuggu da suka shirya da makirci domin su ga sun mayar da ƙasarmu baya da al'ummar ƙasarmu. Akwai wasu ƙasashe makusantan ƙasarmu wanda suke yi duk mai yiwuwa domin su ga wannan tafiyar tamu ba ta yiwu ba. Kuma ba don komai ba ne ba, a matsayinsu na 'yan adam kuma 'yan Afirka ana amfani da su, wanda ake ba su wasu abubuwa ko kuma ake masu alƙawuran wasu abubuwa wanda za a ba su, wanda za su yi amfani da su a nan gaba, ko kuma wani abu wanda suke amfani da shi a nan yanzu. Shi ne kawai dalilin da ya sanya suke ba da haɗin kai ido rufe ba tare da sun diba makomarsu ba, su kansu su da suke badawa ake amfani da su. Abin da ya kamata wasu ƙasashen wanda suke ba ma wannan mutanen dama su yi abubuwan da suke so, idan suka diba akwai makamantansu wanda suka yi irin aikin da suka yi a 'yan shekarun baya. To amma a halin yanzu ina alaƙar su take da su da wanda suka ba damar? Ya kamata su fahimci cewa wannan mutanen mutane ne wanda ba su da amana. Duk wani abu wanda kuka yi musu ko me kuka ba su, to ba za su taɓa riƙe muku amana ba. Duk lokacin da suka yi da amfani da ku, suka samu abin da suke so su samu, to ba shakka idan har ta kama kanku za su juyo ba tare da dibin wani ɗarɗar ba. Kuma ba za su taɓa diba alherin da kuka yi musu a baya ba. Baya da haka kuma duk wani abin da kuke akwai a lokacin da kuka ba su mafaka, to za su yi amfani da damar wannan domin su san abin da kuke akwai, daga baya kuma su zo suna kwasar abin da kuke akwai a cikin ƙasar ku. Ya kamata masu ba ma mutanen wannan matsuguni ya kamata su san da wannan, wato su san da cewa idan har sun yi abin da suke so ko kuma idan sun ba su sun yi abin da suke so a yanzu, hakan baya nufin su sun tsira a gobe. Saboda haka mutum ya kula ya san abin da yake yi. Baya da haka su kansu ƙasashen da suke ba da goyon baya a ringa wannan ƙazamin abu a cikin ƙasarsu domin a ga an ruguza ƙasarmu. Wasu daga cikinsu suna baƙin cikin yadda 'yan ƙasashenmu suka tashi a tsaye suka mara mana baya, baya da haka suke nuna soyayyar su ga ƙasa a idanun kowa. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ba su takaici, amma ba shakka al'ummar ƙasar wannan al'umma ce wadda ba za ta taɓa tsugunnawa ba, a tsaye take dare da rana duk wani abu wanda zai keto ta sararin samaniya ko ta ƙarƙashin ƙasa domin ya keta alfarmar ƙasar wannan. Muna da tabbaci 100% 'yan ƙasar nan za su iya maganin shi da kansu, wato da ƙashin kansu, ba tare da wani ya samu wata matsala ba. Wannan ya sanya muke alfahari da al'ummar ƙasar wannan, musamman ma a wannan lokaci, lokacin da wasu ƙasashen suke ta ƙoƙari su gani sun raba kawunan ƙasashe, amma fararen hula su da kansu suke ƙoƙarin su ga sun ƙara haɗa kan 'yan ƙasar wannan. Baya da haka suna ƙoƙarin su ga sun kare duk wani abu wanda zai kawo cikas tsakanin gwamnatin majalisar ceton ƙasa.
Wannan abu ne na alfahari, kuma ba shakka muna alfahari da al'ummar ƙasar wannan. Sabida haka za mu yi ta yi bakin rai bakin fama, babu wani abin da zai sanya mu sare ko kuma gwiwarmu ta karaya. Soyayyar ƙasa ita ce abu mai mahimmanci wadda yake akwai a cikin zuciyar 'yan ƙasa, wadda idan akwai ta, to mawuyacin abu ne a yi amfani da mutum a ga an ruguza ƙasar shi ko kuma an cuta wani abu na cikin ƙasa ba. Ba shakka an samu ci gaba da sauye-sauye da dama a ɓangarori daban-daban a cikin ƙasar wannan. Akwai abubuwa da dama wanda aka yi wanda wani bai taɓa tunanin za a yi shi ba, musamman ma yadda ake ta samun sauƙi da nasarori akan abubuwan da suka shafi ta'addanci. Wasu daga cikin 'yan ta'addan suna zawa su kawo makamansu, musamman ma wanda suke da sunan nan masu suna 'yan tawaye, wanda su ba harkar ta'addanci ba ce dama ma a gabansu, sun ɗau makami ne domin su je su nuna adawarsu ga gwamnatin. Amma abin farin ciki, yadda suka fahimci tafiyar wannan ta wannan gwamnatin, suka fahimci abin da gwamnatin nan ta dosa, su da kansu suke zauwa suke cewa sun yarda, kuma sun yarda sun gamsu da wannan tafiya, ba shakka za su zo a yi wannan tafiyar tare da su. Kun ga wannan shine babbar manuniya wadda take nuni da cewa 'yan ƙasa wayewar kai da ake yi da kuma bayyana abubuwan da suke a ɓoye yana da matuƙar amfani. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sanya duk lokacin da muka samu dama muke amfani da dama mu ga mun waye kan al'ummarmu, domin waye kai yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke kawo farin ciki da zaman lafiya a cikin ƙasa. Wanda zaman lafiya da farin ciki a cikin al'umma shine babban makasudin samar da ci gaba. Duk al'ummar da ta samu zaman lafiya da farin ciki, to ta samu kaso mafi rinjaye a kasan da ake buƙata gwamnati mai tafiyar da mulki ta samar da shi. Shekara 66 da samun 'yanci ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya da haka kuma abu ne shekaru ne masu matuƙar yawa. Shugabannai da dama wanda suka shuɗe sun yi ayyuka da dama, kuma kowanne ya yi makamancin abin da zai iya. An samu nasarori daban-daban da ci gaba, amma wannan abubuwan da suka samu suna da matuƙar muhimmanci ga gwamnatin ƙasa. Amma duk da haka nan akwai sauran abubuwa wanda bai kamata mu zauna babu su ba. Wannan abubuwa masu muhimmanci su ne a yau muka tashi muka buɗe idonmu muka ce lalle sai mun samo shi domin ƙasarmu. Ƙasashe da dama wanda suke da wani abu ko wanda suke da wasu abubuwa, to dole ne sai sun nemi wasu abubuwa ko kuma sai sun rumtse ido akan ko da za su rasa wasu abubuwan, to za su tashi domin su samu wasu abubuwa. A nan yana nufin cewa ko da za a iya rasa wasu abubuwa, to ba shakka tabbatar da 'yanci shine abu mai muhimmanci, ko da za a iya rasa wasu abubuwa a lokacin da ake yaƙi domin a tabbatar da cikakken 'yanci a cikin ƙasa. Wannan shine maganar da yake nufi da wannan ɓoyayyen kalmar da yi. Abin da muke ƙoƙarin yi a halin yanzu shine muna so mu ga mun ɗora ƙasarmu a wata hanya miƙaƙƙiya wadda babu ta yanda zai yiwu wasu su zo su sauke mana da ita daga kan wannan hanyar da muka ɗora. Dole ne ya kasance ƙasa tana da makomarta, dole ne ya kasance ƙasa tana da manufarta, ba wai ƙasa tana da makoma ba ne a hannun wasu tsirarin mutane ba, ko wasu mutanen da suna can suna ƙetare, suna zamane a bisa abubuwan zama. Daga can suke ma ƙasa tsari, wato daga can suke ma ƙasa hanya suke so su, daga can suke so su ga sun ɗora ta akan abin da suke so. To wannan ba za mu taɓa lamunta da shi ba. Dole ne mu ɗora ƙasarmu akan hanyar da muke ga ita ce makomarmu kuma ita ce abin da ya fi dacewa da mu. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da Excellence Président Général Abdourahamane Tchiani ya yi a ranar jiya, le 17 Décembre 2024. Da fata